Yasa malamai suka ce duk mai saban Allah tsirara yake yawo. Idan kai kana ganin shi da kaya, yaran mutane ya lalata a anguwa, daga ya zuciya sai ga wata hanya ta kare masa kallo sama da ƙasa, ta ga tsaraicinsa. Mutum mai daraja mai kima yana bin yara ƙanana suna kallon shi tsirara. Sabon Allah ne yake sa ake ganin ka tsirara, baka da kima, baka da daraja. Al'aurar ɗan adam Allah sai mata rufi guda uku. Na farko tana tsakanin kafafuwanka, na biyu tana ƙasa, na uku an ce ka sa tufafi ka rufe ta. Amma saboda lalacewar zuciya sai ka je ka buɗe wata yarinya ta kalla. Kai sai na Usman da kanshi ma kunya al'aurar shi yake ji, al'aurar shi yake ji, kai kuma ka zo kana buɗe wasu yara ƙanana suna kallo. Shi yasa Allah yake cewa al'aurar ta bayyana. Wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka tsindima suka tafi suka fara neman ganyen aljanna su rufe al'aurar su da shi. Wa nadahuma rabbuhuma, ataki Allah ya kira su. Alam an hakuma an tilkuma shajara, Allah ya ce annabi Adam, Hawwa'u, ban hana ku cin wannan itaciyar ba? Wa kuma ban gaya muku cewa shaidani abokin gaba ne a gare ku mai bayyana adawa da gaba a kanku ba? Ban gaya muku ba? Suka ce Allah ka gaya mana. Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka tuba suka koma ga Allah. Dr. Mustapha Murad da Salisu Abu Aziz. Salisu Abu Aziz a cikin littafin sa Qissul Qur'an da yake magana kan kisar annabi Adam, ya ce wannan laifi ƙwaya ɗaya da annabi Adam ya yi, sai da Allah maɗaukin sarki ya gaya masa aibubbuka guda 10. Laifi ɗaya, amma sai da Allah ya gaya masa aibi guda 10. Aibi na farko shine Allah ya masa faɗa. Alam an hakuma, Allah ya ce shin annabi Adam ban hana ka ba? Allah ne fa yake annabi Adam faɗa kan yayi laifi ƙwaya ɗaya. Abu na farko. Abu na biyu shine Allah maɗaukin sarki ya kunyata su wajen yaye musu tsaraicin su. Abu na uku shine da suna maƙwabtaka da Allah dan suna gidan aljanna, yanzu fa sun nesanci Allah saboda su sako duniya. Da Allah ya ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sako gidan duniya, sashin ku suna masu gaba da sashi. Sannan Allah madaukin sarki ya raba tsakanin shi da matarsa Hawwa'u. Idan kana sawa Allah, Allah sai raba ka da abin da kake so. Cases da muke yi, miji ya ji ya nemi wata yarinya, an yi video clip ko an hada baki da iskar, ta kai matarsa ta je ta kama suna zina, matar shi da yara ta ce ba za ta zauna, babu adadin wanda muka yi. Matarka kana son ta, ƴaƴanka kana son su, amma saboda lalatarka a raba ka da matarka. Wata ta ce ba za ta yadda mijinta ya ɗebo cuta ya sa mata ba, yana son matar kamar ya mutu. Sabo ne ya ja masa wannan bala'in. Sannan kuma sabon ya jawo adawa tsakanin ƴaƴansa. Shi yasa Allah yake cewa ba'dukum li ba'din adu, ƴaƴanka za su zamanto masu gaba da sashi. Sannan Allah ya kira laifin da annabi Adam da sunan saba ma Allah. Babanka ne hana kai abu sai kai sai ce wani me yasa ka saba min? Ya zaka ji kalmar me yasa ka saba min? Ballantana ce Allah ya ce me yasa ka saba min?